Wai me ya faru ne? Me ya faru ne? Me ya faru ne, jama'a? Donald Trump ya janye karban kuɗi, ya janye tollgate, a bai janye, bai ce zai janye sojoji ba, amma ya janye karban 20% da ya yi alkawarin cewa zai karba Strait of me ya faru? Wato ya kamata mutane su gane ko akwai abin da zai faru, akwai abin da ba zai taɓa faruwa ba. Yanzu ba wai mu fa, ka gane, ba wai Donald Trump, Amurka ba ta da karfin soji ko kuma ba ta da karfin makamai da za ta iya kafa gate ta ce sai an yi kaza bane. Amurka tana da karfin da za ta iya kwace Strait of Hormuz. Ko fahimci wani abu guda ɗaya. Tana da karfin soji, tana da karfin tattalin arziki, tana da komai da za ta iya kwace Strait of Hormuz kuma ya kwatu. Amma inda matsalan yake, menene zai iya biyowa baya idan ta yi haka? Abin da mutane nake so su gane kenan. Idan mun wallafo muku akan cewa Amurka bata isa ta yi kaza ba, wani sai ya ce we are just being biased, muna son Iran ne sama da Amurka, ba mu son mu faɗa gaskiya. No, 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 no. Point is very simple. Akwai abin da kana da karfin da zaka iya aiwatar da shi, amma in ka aiwatar, menene kalubalen da zai iya biyowa baya? Shin zaka iya juran wannan kalubalen? Simple as that. Iran tana Amurka tana faɗa da Iran. Iran has nothing to lose at this moment. Ba abin da Iran za ta yi, like baka da wani abu da zaka ma Iran wanda baka mata a baya ba. Sanction ne the worst that American can do akan Iran. Sanction ne shekara 47 take fama da shi kuma ta iya surviving ɗinsa. Menene sabo? In kana magana akan sauke bama bamai da waya mutu ya dawo, shekara 8 Saddam Hussein yayi yana lugude har da chemical weapons akan Iran. Shekara 8, millions of nawa ya kashe. Ba wani sabon abu da zaka zo da shi. So faɗa da irin waɗannan mutanen yana zuwa da kalubale, saboda kai you have a lot at stake, kana da abubuwa da yawa wanda in ka rasa su kalubale ne. Mu shiga mu tattauna. Idan yau Donald Trump ya ce zai saka wannan tollgate in zai karɓi wannan kuɗaɗen, sai ka tambayi kanka abu biyu zuwa uku. Na farko, me dalilin da Iran ya saka ta yi wannan yunkurin kuma ba ta duk da duniya ba su, amma mutane ba su tashi sun ce mata azzalima ko na ba? Na farko, Iran tana zaman ta ba taɓa rufe wannan Strait of Hormuz ba. Amurka ita ta jawo, so sai ta rufe shi a babin kare kanta farko. Da ta rufe a babin kare kanta, ta ce to in ba a daina kai mata hare-hare ba za ta bude Strait of Hormuz ba. Amurka ta ce wai ta ce to yanzu sai an ma biya ta kuɗi. Ka gane inda Amurka take ba ma Iran dalilai na yin waɗannan abubuwan? Ka gane lissafin? So kowa ya fahimci akan idonsa ba Iran kawai ta tashi rana ɗaya don son kuɗi bane, dalilai ne kama ta taɗa wannan matakin, wanda kuma kowa a duniya ya fahimci cewa kariya Iran take nema ma kanta, saboda tattalin arzikin ta sanction ya wargaza ta, kuma ba a bisa ka'ida aka saka wayannan sanction ɗin akan Iran ba, kuma duniya sun sani an zalunce ta ne. Shi yasa idan ta yi is kind of like justified. Mutane da su ji kamar eh, waɗannan suna kwatan yancin su ne, saboda duniyar da muke cikin yanzu psychological warfare muke, yaƙi ne na kwakwalwa. Ba da zamanin sahabbai da manzon Allah ya kaga an ce an je faɗa, kafirai 1,000 ko kafirai 3,000, musulmai 300. So irin wannan yaƙin is easily kai nasara akan mutum a juya a gudu. Muna magana ne wanda zaka ji ƙasa ita kaɗai tana da soja miliyan 1 yanzu. So idan wai zaka yi aiki da ƙarfin soja physically ne, a yi kashi, a yi kaza, ba inda za su yi nasara. Duk Iran tana da soja sama da miliyan 1, Amurka tana da shi sama da miliyan 1. Idan za a tattaro, ka gaya min ta yaya za ka yi nasara a irin wannan yakin? Sai dai kowa ya ji jiki, at the end of the day a sake zama a sulhu. Ba irin wannan yakin da bane. So da duniya ta fahimci haka, sai aka gane to yanzu fa yakin a kwakwalwa ne. Ka defeating mutum a kwakwalwa, ka defeating mutum, ka saka masa tsoro a kwakwalwa, ya ji cewa ka fi karfinsa na farko, ka wargaza tattalin arzikinsa. Wayannan abu biyun sun fi tasirantuwa wurin alakanta nasarar yaƙi da kuma objectives. Objective shine menene manufar da na shigo yi, menene nake so na cimma a wannan yakin? Shin na cimma? Eh, na cimma. A'a, ban cimma ba. To idan baka cimma ba, an yi nasara akan ka. Idan ka cimma, ka yi nasara, saboda bare yi ana kima. Ka gane duk lissafin? So Amurka idan ta ce za ta zo ta saka tollgate, ita ba ta da wani justified reasons kamar yadda Iran take da shi ta rufe wannan wurin. Saboda haka kasashen duniya za su yi gaba da ita. Me yasa? Ke kin ce kina so ki kawo security a wannan yankin, me ya kawo maganar karban kuɗi? Ke kin je ki kawar da wannan tollgate din ne, me ya kawo kuma ke ki kafa? So abun bai kama hankalin mutane ba. Sannan kuma mutane su dauki kuɗin su suna ba mu Amurka bayan gashi Iran ta rufe wurin, it doesn't make sense. Mutane ba su da su dauki kuɗin su su bada ba. So Amurka automatic ta san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ka gane? Idan ta ce za ta yi, ta ce ta wargaza Iran, ta kafa tollgate, yanzu ita ne za ta mallaki Strait of Hormuz. Wa'annan kasashen duniya da ta ce musu to ita ta zo ta freeing hanyar ne ya wuce, kuma ya za su da kallanta? Azzaluma. Kuma sai ya fi musu zafi, saboda ita ta zo ta yi na mugunta ne, ba wani dalili. Iran kuma tana da dalili. So haka kasashe za su ji haushinta, za su dauke ta da gaba, kuma za su mata zagon kasa. Kuma ka kiyaye shiri irin na zagon kasa. Ka gane lissafin? Sannan kuma ka fahimci abu na biyu, Iran a wannan yakin da kaga take yasa mallakar Strait of Hormuz zai zama babban Amurka babban kalubale shine Iran ba tana yakin nan domin ta yi nasara bane. Mutane ya kamata ku gane me nake nufi na faɗa wannan magana. Iran yau ba tana faɗa da Amurka wai dan yau a ce Iran ita ta yi winning ba, ba damuwan Iran ba kenan.
Iran tana yaƙi nan ne domin ta kare kanta na ɗaya, domin na biyu, kamar ka eba ƙasa ka zuba a gari. Idan gari yana da yawa na da kyan shi, za ka iya shan cikin kwanciyar hankali. In ka eba ƙasa ko mun kashin sa ka zuba, ka ɓata wannan garin ya laɓu. Abin da Iran take yi kenan. So Iran ba ta buƙatar too much effort don ta wargaza wannan hanyar. Idan Amurka yau ta mallaki Strait of Hormuz, waya mutu ya dawo. Yanzu jiya jirgin Dubai Amurka ai ta sa su ta wuce, Iran ta bugo shi. Kaga lissafin, idan jirage 10 za su wuce Strait of Hormuz, Iran ta bige ta fasa guda biyu, takwas za su ji tsoro, saboda a cikin takwas nan bata kowanne tana ganin kar aje ita a bige ta. So kana buƙatar missiles biyu ne kawai ka hana Strait of Hormuz jirgi 10 su wuce Strait of Hormuz. Kai kuma Amurka kana buƙatar missiles sama da 100 idan kana son jirgi 10 su wuce. Saboda me yasa? Duk wanda yake so ya zama barazana sai ka kai mishi hari. Kuma mutane nawa suke so zama ka barazana wannan wurin? Ya da ka je ka fama da Houthis in ka je ka ce da ka rufe Strait of Hormuz, Houthis za su iya rufe maka can Bab al-Mandeb. So rikicin na da yawa, ba zai yiwu ba Amurka ba za su iya withstanding ƙalubalen da zai iya biyowa baya ba. At the end, a ƙarshe ka fahimci cewa duk wannan abun kuɗi ake so, Amurka kuɗi take so. Tunda yanzu da ta ce ta janye wannan karɓan abun, sai ta ce ƙasashen Larabawa na Gulf State da take ba su protection, kariya a wani wurin, su yanzu za su dawo funding mata yaƙin su, za su da biyan ta. Me ya hakan yake nufi? Haka yana nufin cewa duk tsawon wannan lokacin Amurka asaran da take yana taɓa ta. Amurka asaran da take yi yana yawa. Shi yasa yanzu ta ji ba za ta iya jura ba, yaya za a yi ta bullo da hanyar kuma zai fara bata kuɗi. Kaga main objective na kawar da Iran a yi regime change na waya mutu da duk asilale yana tafiya. Yanzu ita kuɗi ne damuwanta. Ya da ai ta samu kuɗi da funding yaƙin, ya da ai ta ribaci yaƙin, saboda yaƙin totally so far ba ta riban shi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
To fa, dakaran Huti sun sanya ma ƙasar Saudi Arabia takunkumi a sararin samaniyansu, kuma sun yi gargaɗi kowane jirgi kafin ya shiga Saudi Arabia ya bari sai an ɗaga wannan takunkumin. Bari muku bayani. Wato ƙasar Saudi Arabia sun bombame Sana'a Airport, wato babban filin jirgin tashin jirgin sama wanda yake ɓangaren Huti, wanda ɓangaren da duniya suka yarda da shi a matsayin su ne masu mulkin ƙasar Oman, wanda suke tare da Saudi Arabia da Amurka suka yi ikirarin su ne. Amma kuma Yamayan Huti sun gane cewa wayannan ba su da ƙarfin sojan da za su iya kai wannan harin sai Saudi Arabia. Sai suka kai harin ramukon gayya kan ƙasar Saudi Arabia, a inda suka bombame Abha Airport wanda yake Southern Saudi Arabia, a yanda kuma suka ƙara bombame wani babban refinery wanda na yi muku bidiyo na kawo muku shi. To, abin da yake faruwa.